Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi! Rahotanni da ɗumi su a yanzu haka jamhuriyar Nijar dai sai dai hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani a halin yanzu dai, gwamnatin Janar Darme Abdulrahman Tchiani ita ke ƙoƙarin samar da kamfanin sufuri na jirgin sama, wanda a yanzu haka dai ake gab da girka wannan kamfani na jirgin sama wanda zai dinga kula da harkoki na jirage a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan za ta jawo ci gaba mai ɗorewa, ci gaba ta fuskar tattalin arziki. Hakika dai wannan labari makiya ba sa son jin shi a faɗin jamhuriyar Nijar, domin ci gaba na ƙara ci gabantuwa, abubuwa sababbi na sake fitowa daga fadar shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Jandarme Abdulrahman Tchiani. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani ba dai an gabatar da taron majalisar ministoci wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya saba yi a lokaci bayan lokaci domin tattaunawa akan muhimman batutuwa domin samar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan zaman taro dai ya gabata ne dai a birnin Yamai a fadar shugaban ƙasar, shugaba Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani dai, hotuna na girmawa na wannan taron majalisar ministocin wanda kowa ya halarci wannan taro domin ganin an fitar da sababbin abubuwa da za su kawo ci gaba a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. To haka zalika dangance da batun rahoton AES, ƙasashen AES kenan, ƙasar Mali ta shigar da ƙasar Algeria ƙara a kotun ƙasa da ƙasa bisa kakkaɓo jirginta da ta yi a watannin baya. A watan Maris dai wannan al'amari ya gabata kuma ya faru, wanda a yanzu haka ƙasar Malin ke neman kotu ta bi mata hakkinta akan wannan al'amari. To masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da ƙarin haske akan waɗannan batutuwa daga bakin Malam Abubakar Mara, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda muke fata Allah ya ci gaba da dafa wa 'yan gwagwarmayar mu baki ɗaya bisa aiki tukuru ba dare ba rana domin ƙara ƙarfafawa al'ummar ƙasa gwiwa akan wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar baki ɗaya ya kuma taimake mu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Mu shiga dogon labarai namu na Conseil des Ministres da sauran ƙara labaruka daga ƙasar mu Niger, sai mu yi maganan ƙara wanda Mali ta kai na Algeria a kotun ƙasashe da ƙasashe. Bayani ya hito daga hukumar Mali na cewa sun kai ƙaran ƙasar Algeria ga kotun ƙasashe da ƙasashe a sababin bugo jirgi wanda yake tashi, drone kenan, wanda yake tashi babu a matuƙin nan, wanda Algeria ta buge ma ƙasar Mali 'yan watanni da suka wuce. Mali cikin bayaninta ta ce cikin ƙoƙari da suke yi na yaƙi da ta'addanci, amma ga Algeria nan da masu kama mata baya ta zo tana kawo musu cikas na tafiya. Buge wannan jirgin da Algeria ta yi, cikin bayanin da ƙasar Mali ta rubuta, suka ce abu ne na mamaki, abu ne kamar ma na dabanci a Hausance zan mu ce, wanda cewa Algeria ta bugi jirgin ƙasar Mali, kuma Mali ta ce jirgin nan yana ma cikin ƙasar Mali ne, bai shiga cikin frontier kin Algeria ba. A haka Mali ta ce tana kiran duka ƙasashe na duniya gaba ɗaya wanda suke da hannu a tallafa ma 'yan ta'adda da su daina ɓata yaƙi da ta'addanci da ƙasashen Sahel suke yi, musamman ma kamar ƙasa Mali, cikin bayani da suka ce kuma suke kira da a ba su bayani dalla-dalla na sababin da yasa Algeria ta buge musu jirgin su mai tsada, wanda suka ce a wannan fitan ma da wannan jirgin yayi ya bibiyi wasu manya-manyan 'yan ta'adda ne da ya zo ya gama da su, amma Algeria ta kada musu jirgin. A cikin bayanin kenan Mali suka ce abin da yake nuna cewa Algeria kenan 'yan ta'adda ma ne take kama ma bayaƙi da 'yan ta'adda ba. Idan mun dawo cikin gida kuma, kamar yadda muka gani, Tilaberi da Zinder, zone de défense numéro 1 da zone de défense numéro Turwa na Zandayar sun yi sababbin jagora. Yanzu Zone de Defense Numero 7 na Doso sun yi sabon jagora, haifaffen Doso ne kuma mutum ne kamar wa'incan biyu na Tilaberi da na Zandayar, suna da doguwar experience na harkan tsaro a cikin Nijar da wajenta. Sun yi ta ƙasashe daban-daban, sun yi karatun soji. Gashi nan su ma an zo an kawo sabon jagora ga sojawa na Zone de Defense Numero 7 na Doso. Muke yi mishi shi ma fatan alheri. Kuma gaskiya wannan abin jujuna ne ga manyan sojawanmu na cewa gashi nan ana ba wai sayan kayan yaƙi ba kawai ko kuma ɗaukan sojawa kawai, a'a, har ma komandamankin tafiyan sojawanmu na Niger gashi nan ana cancanzawa, ana ƙara sa mutane wanda suka san hilin daga, kuma muke musu kullum fatan alheri. Idan muka dawo bayanin Conseil des Ministres da aka yi ranar 4 ga wannan wata na September a fadar shugaban kasa General Tchiani, sun tamtamna bisa abubuwa masu yawa, abubuwa masu muhimmanci. Cikin abubuwan da suka muhimmanci shine zancen komawa karatu na lakwal, rentrée scolaire kenan, wanda an sa rana za a yi rentrée na année scolaire, shekara na karatu mai zuwa 2025-2026, za a yi shi ranar farko ga watan Oktoba kenan, farkon wata mai kamawa, tun da ya zo muna cikin September. Abu adadi da ya zo shine na cewa a Niger a wannan shekaran yara wanda za su shiga lakwal, elef kenan, banda 'yan jami'a da sauransu, adadi kusan yaro miliyan 3 za su yi rentrée bana a duka faɗin Niger. A haka muke kiran daga su kansu minister na education da duka kuma mushina da uwayen yara na cewa mu yi haƙuri da juna, malumai da uwayen yara daga minister da ma'aikatanta, a yi abu don Allah, tunda karatun yaro ba wai wani gwaninta ba ne ake mishi, wajibin shi ne na a bashi karatu don ya girma ya gyara ƙasan shi, ya kare ƙasan shi, kuma shi ma ya amfana, ya amfanar da wasu. Haka kuma zancen jirgi mai tashi, kamfanin Aerian Niger, shikenan sun ɗauki ƙararin na cewa za a yi kamfani na safari da jirgi. Wannan abu sababin shi biyu ne, ba wasu da yawa ba. Na farko shine na cewa a sauƙaƙa zarganiya da harkan kasuwanci, musamman ma cewa mun gani tsadan shiga da fita da yake yi, tsadan amma tike na jirage zuwa Niger da hita daga ƙasashen waje, da tsadan kawo kaya ma na kasuwanci. Kenan cikin sauƙaƙa kasuwanci. Na biyu kuma bunƙasa arziki a cikin gida da wajen gida, na cewa kamfaninmu idan an yi shi kamfani ne international zai riƙa fita, kenan tabbaci zai bunƙasa arziki. Muna fatan mu ga ranan da Air Niger International zai fara aiki yana fita har ƙasashe makwabta insha Allahu. Dan wannan shine tafiya ta kirki, shine bunƙasa arziki na kirki. Sannan kuma daɗin abun, duk da cewa wannan kamfani ne wanda hukuma tana da babban hannun jari a cikin shi, amma hukuma ta bar shi a buɗe ga 'yan kasuwa da ma wasu kamfanoni wanda suna iya zuwa su masu zuba hannun jarinsu a cikin wannan kamfanin don a tabbatar da cewa an samu ma'ilmanta na harkan safari da jirage wanda za su kama a yi wannan kamfanin kin cikin ilimi, cikin iyawa. Wannan shine duka mayan kamfani suke, ba abu bake a ce kawai na ƙasa ne daban. Duk da cewa na ƙasa ne, ƙasa tana da percentage nata, amma bai hanawa wasu masu hannun jari su zo su sa kuɗi, su sa ilimin su don a bunƙasa wannan abun, don abu ne ya ɗore, ba a fara shi ba cikin wasu 'yan shekaru kuma ya ɓace, kamar da muka gani kamfanoni da yawa, musamman ma na harkan jirgin, wanda in sun fara sai ku gani kuma kamfanin ya mutu. A zance harkan ma'adani, decision da suka ɗauka a Conseil des Ministres shine na cewa za a ƙara shiryawa da gyara minister na min gaba ɗayanta. Har akwai wasu direction, wasu offices suka wanda za a cancanza musu sunaye, kuma za a kama da kyau don kamfanonin nan da aka maida su na Niger ko kuma kamfani na zinariya nan da aka yi shi sabo, nan da nan su fara aiki da tunani da kuma Aiki da mutane namu na Nijar kenan, shirye-shirye ne na gyara duka abubuwan da suka shafi ma'adani a cikin ƙasarmu Nijar. Zancen kuɗin haya, musamman ma mutane a cikin Niamey, kowa yana kukan kuɗin haya. To a Conseil des Ministres wannan an ɗauki decision na cewa za a kafa kwamiti wanda zai zamna da 'yan kasuwa masu gidaje kenan da kuma ma'aikata na komin daban-daban a Niamey da ma duka faɗin Nijar, don a tabbatar da cewa za a sa farashi wanda bai cuta ma mai ɗaukar haya ba, kuma shi ma mai gida ba a cuta mishi ba, ya yi kasuwancin shi don shi ma ya ƙaru. Nijar muna da wata ka'ida ko kuma muna da wata doka tun wajejen shekara ta 1996 wanda aka sa ta don a tabbatar da cewa haya a Nijar ba a yin ta don a cutata ma mutane, amma ba a yin aiki da ita. To yanzu Nijar sai aka zo aka dawo da wannan ka'idan don a tabbatar da cewa ɗaukan haya ba zai zamanto wani abu ba ne wanda kamar ma mutum yana ga sai ya saida wani abu a jikin shi don ya biya kuɗin gidan shi. Haka shi ma muke fatan nan da nan ba da jimawa ba mu gani resulta ya fito a Niamey, an sauƙaƙa ko kuma an sa doka a bisa kan kuɗin haya kai ya wuce kaza, sannan kuma hamma a duka faɗin Nijar, tunda abu ne da zai sauƙaƙa rayuwar 'yan ƙasa. Har a cikin kuma Conseil des Ministres aka yi zancen ma'aikata na ƙasa, ma'aikata duka wanda suke aiki a fonction publique, na cewa za a riƙa diba ma'aikata ɗaya bayan ɗaya, ba ma wai daga minister ko kuma wata direction ko kuma wani abu, a'a. Zai zamanto akwai mutane wanda za su riƙa bibiyan su, riƙa ganin aikinsu, suna yin aiki da kyau ko ba su yin aikin da kyau. Wannan cikin abu ne da ake tafiya don a tabbatar da cewa duka ma'aikata daga manya har ƙanana na fonction publique sun tabbatar da sun yi aiki da gaske, ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da ɓata kuɗin ƙasa ba, ba tare da cin rashuwa ba, cikin gyararraki wanda ake nema a ƙara kawa a cikin ƙasarmu Nijar. Sai zancen Croix Rouge. Croix Rouge da muka gani tun wajejen ina ga February idan ban manta ba, da Nijar ta kori ofishin Croix Rouge da suke Nijar, sannan har muka gani kuma watan da ya wuce aka ma rushe amma kwamitan su da yake zamna a nan. To yanzu Nijar sun yi sabon kwamiti, amma 100% ma'aikata na Nijar, wanda aka yi bikin a ofishin minister na tsaron cikin gida, wanda sekretar kin minister na interior shine ya halarci wannan bikin, wanda aka sa madam Hasumi Hassana Sako ta zama ita ce administrator delegate, kuma ita ce ma ina ga directrice na wannan tafiya. Aikinta ɗaya ne, a tabbatar da cewa Croix Rouge kinmu yanzu ta Niger zata riƙa tabbatar da aikinta don a kula da mutane wanda suke cikin wahala, ko rashin abinci ko rashin tsaro, don a tabbatar da cewa abubuwa da ake yi na taimaka ma da kula da ɗan adam ana yin shi ne da gaske. Cikin sababbukan da Croix Rouge aka rufe ta a ƙasar mu Niger, daga ma bakin shi kan shi shugaban ƙasar mu General Tchiani, shine na cewa sun samu bayanai da cewa lokacin Croix Rouge tana hannun Turawa ana ma haɗa baki da su don a riƙa kai ma 'yan ta'adda kuɗi, a riƙa kai ma kuma 'yan ta'adda kayan yaƙi. To yanzu Croix Rouge an maida ta gaba ɗaya a hannun Niger da ma'aikatan Niger don amfanin 'yan ƙasar Niger. Wannan cikin labaruka kenan namu da kuma abubuwa decision da suka fi muhimmanci. Akwai sai dai minister da aka yi a fadar shugaban ƙasa ranar 4 ga September. Sai mu haɗu da ku a sauran labaruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To wannan kenan. An gaishe ka Malam Abubakar Mara ɗauke da waɗannan bayanai da saƙonni wanda ka tofa albarkacin bakinka a kai. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurari batutuwan da dama cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, rahotanni ne dai da labarai masu daɗin ji akan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES, wato ƙasar Mali, kan batun da ya shafi ƙorafi da kuma ƙara da shigar a kotu kan al'amarin da ya shafi makircin da Algeria ke ƙoƙarin ƙulla ma ƙasar Malin tun bayan da ta kakkaɓo jirgin samanta kamar yadda muka sani a watannin baya. To Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da tona wa maƙiya asirinsu, ya kuma ci gaba da dafa wa'annan gwamnatoci na AES, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, domin Ilahu Jalla mai duka kai ke yi, babu wani mai yi sai kai. To Allah ka dafa ka kuma shiga lamarin waɗannan ƙasashe. Da wannan masu sauraro, zan so in ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV.
Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausarmu TV.